So mun kawo su su ɗan ji daɗi tunda once in a while ne, ba kullum ake yi ba. So mun kawo su ne su ji daɗi and then mun san they will enjoy it. They are even enjoying it, as you can see.
Kowane ranar 27 na watan 5 na kowane shekara, Majalisar Ɗinkin Duniya kan ware wannan rana a matsayin ranar yara ta duniya. Sannan a irin wannan rana, da dama daga cikin iyaye kan kwashi 'ya'yan nasu zuwa wurin shaƙatawa da wurin wasanni da wurare daban-daban saboda muhimmancin wannan ranar ga ƙananan yara. To hakan ya sa shirin Gari Ya Waye mun garzaya lungu da saƙo da kuma wasu daga cikin wuraren wasanni, inda muka ji ta bakin wasu daga cikin ƙananan yara musamman game da muhimmancin wannan rana a gare su.
Rabi'atu Sadis.
To Rabi'a, me kike a nan wurin?
Children's Day muka zo.
Kun zo Children, ke da wa kuka zo?
Da antina.
Da kun zo, ya kike ji?
Na ji daɗi.
Kin ji daɗi sosai? To me da me kika yi?
Mun yi wasa kuma na ci popcorn.
Kin ci popcorn? Ah, to ya baki rage mun ba?
Ƙayyaci Ahmad.
Rukayya, me kike a nan wurin?
Na zo don in ji daɗi.
Kin zo don ki ji daɗi? To kin ji daɗin?
Eh.
Hmm?
Eh.
Me da me kika yi da kika ji daɗi?
An yawo da ni na ji na zagaye na dawo.
Salma.
Salma wa?
Papa Idris. I'm celebrating Children's Day.
Ok, kina murnar ranar yara kenan? Da ke da wa kuka zo?
Yayata.
Da ke da yayarki?
Eh.
To ya kike ji musamman game da wannan rana da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin ku yara?
Ina jin daɗi saboda ba school yau kuma ko za ka iya baccin ka a gida.
Daɗi? Na'am. To gashi ke baki bacci ba kin zo nan?
In ka gama A'a, sai da na yi bacci sai na fito.
Sai da kika yi bacci kika fito?
Eh.
To me da me kika yi a wannan wuri? Kin hau doki?
Zan dai hau ne.
Za ki hau doki?
Eh.
To me da me kika yi?
Na siya abubuwa, na ji daɗi, na yi rawa, na yi abubuwa.
Wa kin girma kin gama makaranta, menene babban burin ki, me kike so ki zama?
In zama likita.
Hassana, daga ina kika zo wannan wuri?
Daga Rigachikun.
Daga Rigachikun?
Eh.
Ya kike ji to?
Gaskiya ina jin daɗi sosai.
Kina jin daɗi?
Mun je mun hau dokuna, mun je mun kalla show. Mun dai kallo sosai.
To yanzu me za ki faɗa ma yara 'yan uwanki a maimakon wannan ranar da ake na ranar yara na duniya?
Ina farin ciki da wannan ranar, 'yan uwana yara, ku yi karatu sosai.
Ana Fatima Adam.
To Fatima Adam, na ga kin caɓa kwalliya haka, ina zuwa?
Wallahi za mu je Shoprite ne saboda mun ji daɗin albarkacin wannan rana da aka ware mana na musamman, kuma muna godiya.
To me za ku je ku yi a Shoprite?
Za mu je mu shakata mu kai kuma ziyara ga al'umma.
To in kin girma me kike son ki zama?
'Yar jarida.
Yar jarida? Me yasa kike son aikin jarida?
Saboda in kare haƙƙin al'umma.
Sunana Zainab Muhammad Sani.
To Malama Zainab, na ga ke ma kin ci kwalliya, ina za a haka?
Za mu je Shoprite ne saboda mu taya yara 'yan uwanmu murna da zagayowar wannan ranar. Babban burina shine na zama injiniya.
Na. Menene kiran ki ga sauran ƙananan yara?
Ina kira da sauran ƙananan yara su dage su karatu, su nemi ilimi domin su cimma burikansu na rayuwa.
To daga bisani mun ji ta bakin wasu daga cikin yayyi ko iyaye na waɗannan yara musamman game da muhimmancin wannan rana, inda suka kwashi waɗannan yara nasu zuwa wurin shaƙatawa da kuma wuraren wasanni.
Sunana Ahmad Adamu Isa.
To Malam Ahmad, me kake a nan wurin? Na ga kaman ka sa kayan lauyoyi ne ko ya aka yi?
Na zo da yara ne ganin cewa yau ranar yara ne na duniya.
Na'am.
Shi yasa na zo da sunan su ɗan yi wasa sannan kuma mu koma gida.
To ya kake ji da ka zo da su?
Gaskiya na ji daɗi sosai ganin yadda na ga sauran yara sun zo sun haɗu da sauran yara suna wasa.
Sunana Fatima Bukar. Za mu je wurin shaƙatawa ne mu kai yara su sha iska don su ji daɗin wannan rana yau ta ranar yara, su san eh su ma yau suna celebrating in Children's Day. To wannan rana yana da mahimmanci sosai, ya kamata a ɗaukaka shi kamar yadda ake yi da. Gaskiya a da an fi ɗaukaka wannan rana na Children's Day, amma yanzu ma alhamdulillah muna samun haɗin kan iyaye. Gashi nan kamar yadda ka gani mun fito da yara, duk sun biya kuɗi yara su je wurin shaƙatawa, at least su feel celebrated su ma yau. Saboda ina ba da Shawara ga gwamnati a dawo mana da yadda ake yi da. Gashi na yanzu muna titi dai, muna son mu je da za mu kai shaƙatawa, duk inda zaka je dai su ma su san sun ji daɗi. Amma da kamar yadda kowa sani, an fi ɗaukaka abun nan gaskiya a san da muke yara. Ina son gwamnati inda za ta taimaka a dawo da shi, musamman nan garin Kaduna, yadda ake celebrating da za mu je, gwamna zai zo a ranar, za mu ga gwamna, mu yi murna, mu san mu ma muna da yanci kan titi, mutane suna ji da mu da komai. To haka inda za a taimaka gaskiya gwamnati ta dawo da ranar yara don su ma su feel yes suna celebrating, kuma wata rana su ma za su zama shugabannin gobe.
Sunana Maimuna Adamu Usman, ana kira na Walida.
Walida, gashi mun ganki cikin ƙananan yara, me kuke a wannan wurin?
Mun kawo yara ne saboda su ji daɗi, kasancewan yau 27 May, ranar yara ta duniya kenan, that's Children's Day. So mun kawo su su ɗan ji daɗi tunda once in a while ne, ba kullum ake yi ba. So mun kawo su ne su ji daɗi and then mun san they will enjoy it. They are even enjoying it, as you can see. Mun zo nan mun yi hoto, sai muka ga ya kamata mu ɗan yi wasa su ji daɗi. Wannan abin da ake yi so ɗaya ne. Ba zan ce so ɗaya ba. Akwai iyayen da za su bushi iska su kawo yaransu saboda su ɗan ji daɗi haka. Kuma gaskiya faranta ma yara yana da matuƙar mahimmanci, kamar yadda aka san cewa yara amana ne a wurinmu. Shi yasa za a ɗan kawo su once in a while dai su ɗan ji daɗi. Irin rana irin ta yau, ko an koma gida an san sun gaji saboda sun sha wasa, amma ba za su taɓa mantawa ba.
Aisha Muhammad Tukur. Mun fito tare da ƙanina, na kawo su za su celebrating Children's Day. Ranar yara.
Ranar yara? To, ya kika ji, ya kika ga yaran suka kasance sakamakon zuwa da su da kai?
Gaskiya suna cikin annashuwa, suna jin daɗi kasancewar yau ranar su ne. Gaskiya ina kira ga iyaye irin wa'annan su mai da hankali akan yaran su. 'Ya'ya haƙƙi ne akan iyaye, suna da haƙƙi akan iyayensu, so ya kamata iyaye su duba da tarbiyyansu, su kula da karatunsu, cinsu da shansu, ba wai a bar su rinka yawo a titi ba.
Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji, DITV Gari ya Waye.
Gari ya